Rarara kai mugun jahili ne wallahi, cewar Abdul 001. Ɗan Bello ya bankaɗo sirrukan Abdulaziz Yari. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu za ku ji cewa an hangi wani faifan bidiyo da ya karaɗe shafukan sada zumunta, inda muka hango Dauda Kahutu Rarara ya ɗauko wasu alluna inda yake ta rubutun Alƙur'ani sannan kuma yake biyawa. Alamu fa yana nunawa kenan shi yana nuna shi ba jahili ba ne. To amma a halin yanzu fa wannan faifan bidiyo ya shiga hannun Abdul 001, inda Abdul 001 ya fito ya ƙara kiransa da mugun jahili. To a halin yanzu wannan kalma ta Abdul 001 fa muna ganin anya ko ba za ta sashi a matsala ba, domin kuwa fa shi ne shugaban ƙasar mawaƙan ƙasar Hausa, kuma ka kira shi da jahili daƙiƙi. To Abdul 001 mai kataka ne. Ku biyo mu dai ku ga yanayin yadda faifan bidiyon shi Abdul 001 ya kasance. Sannan za ku ga yadda ɗan Bello Galadanci, fitaccen mai kawo labarai daga ƙasashen waje, ya bankaɗo sirrukan Abdulaziz Yari. Hakan ya biyo baya ne bayan badakalar da Abdulaziz Yari ya dinga yi da kuɗin mutane. Sannan kuma a halin yanzu fa ba kaɗai bankaɗowa ya ba, har da tankaɗe da rairaya ya bankaɗo, ya haɗa, ya cakuɗa, ya samo wa'annan rahotanni na Abdulaziz Yari yanda ya badakala da kuɗi har kimanin tiriliyan 1 ko fiye ma da haka. Masu sauraron mu, idan wannan shine farkon shigowar ku cikin wannan channel namu mai albarka, ku daure ku danna mai subscribe. Kana ku haɗa da danna ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Ga fayafayen bidiyoyin sai ku gani idan ku.
Wato jama'a, mutanen arewacin Najeriya sun fara nasara akan Dauda Kahutu Rarara. Akwai wata kalma da mutane suka jefe shi da ita wanda bai ji daɗinta ba ko kaɗan. Shine kalmar jahilci. Hakikanin gaskiya, wannan kalmar da aka jefi Dauda Kahutu Rarara ba ta mai daɗi ba ko kaɗan. Wannan dalilin ne yasa aka hango Dauda Kahutu Rarara tare da almajirai a zaune, ya ɗauko allo yana rubutu har yana yin karatu. Yana so ya nuna wa duniya shi fa ba jahili ba ne. To Alhaji Dauda Kahutu Rarara, bari mu gaya ma gaskiya. Dauda Kahutu Rarara, kai mai karatu ne ba mai ilimi ba ne. Karatunka ba shi da bambanci da karatun Shekau, karatun Bello Turji da su Mai Tatsine. Bello Turji zai iya zama kamar yacce ka zauna a nan wannan bidiyon, ka ɗauko rubutu, ka ɗauko allo kake rubutu sannan kuma ka karanta. Bello Turji zai iya wannan. Shekau zai iya ɗauko allo ya yi rubutu sannan ya karanta. Mai Tatsine zai iya ɗauko allo ya yi rubutu sannan ya karanta. Amma kuma me suke aikatawa? Sun aikata ta'addanci. Ba ka da bambanci da su. Akwai mai ilimi, akwai mai karatu. To kai karatu gare ka ba ilimi ba. Domin in har kana da ilimi, to dole ka yi aiki da shi. Malam Dauda Kahutu Rarara. Ya kamata a ce da ka ɗauko allon ko ka ɗauko Ƙur'ani za ka yi karatu, a ce ka buɗe wasu surori da Allah yake siffanta alamomin munafukai. Ba mamaki da wasu abubuwan baka zo kana yi wa al'ummar arewacin Najeriya ba. Hakika Dauda Kahutu Rarara, kai makarancin Alƙur'ani ne wanda al'umma sun shaida ka sauke Ƙur'ani. Amma kuma saukar Ƙur'ani da kai bata hana ka aikata wasu abubuwa na jahilai ba. Hakikanin gaskiya kana da karatu, amma ba shi yake nuna cewar kana da ilimi ba. Ilimi daban, karatu daban. Domin amfanin ilimi aiki da shi. Bari in baka wasu ayoyi da Allah ya siffanta munafukai a ciki, wanda ba mamaki in ka je ka karanta ka rage wasu abubuwan da kake yi. Cikin Suratul Baƙara aya ta 8 zuwa ta 20, Allah ya siffanta alamomin munafukai. Cikin Suratul Nisa'i aya ta 142, aya ta 145, aya ta 146, duka Allah ya siffanta alamomin munafukai a cikinsu. Da za ka ji da sauran ayoyi da Allah ya siffanta alamomin munafukai, da za ka ringa karanta irin wa'annan, da ba mamaki wasu abubuwan ka ringa rage su ko kuma ka ringa rage jawa iyayenka zagi da cin mutunci. Da haka nasiha zan ƙara ma a cikin wannan bidiyon, Alhaji Dauda Kahutu Rarara. Magana ta gaskiya, Ka ji tsoron Allah. Ka ji tsoron Allah. Wannan ita ce nasihata ta ƙarshe a gare ka. Allah samu dace.
Ga yadda Abdulaziz Yari yake badakala da kuɗin talakawa alhali ana fama da rashin tsaro.
Duka badakalan nan ana yin ta ne daga kamfanin Ajab Financial Services, wanda da muka duba CAC ɗinta, wanda yake riƙe da ita shine Abdullahi Abdulkarim Tsafe, wanda aka fi sani da Katikan Tsafe, kuma tsohon chief of staff na Abdulaziz Yari. Mun fito da bank statement na Ajab Financial Services, kuma abin da muka gani ya tayar mana da hankali. Kuɗin da aka karɓa daga hannun gwamnatin tarayya ya zarta 1.7 trillion naira. 1.7 trillion kuwa, bari in muku bayani yadda yake. Miliyan 1000 shi yake yin biliyan guda ɗaya. Saboda haka kana buƙatar biliyan guda 1000 shi zai baka tiriliyan ɗaya. Saboda haka biliyan guda 700,000, biliyan 700,000 shine zai baka 1.7 trillion. Wannan kuɗi idan aka ce za a gyara makarantu a Najeriya da su, to za a iya gyara makarantu wajen 13,077. Kuma idan aka raba wannan ga 36, kowace jiha za ta sami makarantu 363 da wannan kuɗi. Amma me aka yi da su shine babban tambayar.
Na ɗaya, idan gwamnatin tarayya daga asusunta ta FAAC ta turo kuɗaɗe, sai a ɗauki waɗannan kuɗaɗe sai a gidan da ba su.
Kamar kamfanin Asad Universal Concept ya karɓi naira biliyan 51 da miliyan 660 tun daga 15 ga watan Fabrairun 2023 zuwa 11 ga watan Disamba 2025. To amma wane ne yake riƙe da wannan Asad Universal Concept ɗin? Mun fito da CAC registration ɗansa, kuma wani ne mai suna Abdulmalik Zubairu. To kun san kowa ya wannan Abdulmalik Zubairu? Yauwa, ba sai na gaya muku ba. Babban yaron Abdulaziz Yari. Kuɗin da aka tura wa Abdulmalik kaɗai sun isa su gina boreholes 10,200 a jihar Zamfara, ko kuma boreholes 728 a kowace ƙaramar hukuma ta jihar Zamfara.
Sannan za a ɗauki wani kaso a tura wa 'yan canji, kuma aka tura 'yan canji ba sai na gaya muku ko me ake ba, ku tambayi mataimakin gwamna na jihar Kano na halin yanzu.
A part 2 za ku ji yadda Yarinya and Co Farms Limited da Bunjurman General Merchant 'yan canji a Wafa suka taimaka wajen wawure sama da naira biliyan 80.
Sannan kuma wani lokacin yakan tura wa kansa ma direct cikin nasa asusun, sai kuma a kwashi kuɗin talakawa a tura wa su Alhikima. Da waɗannan kuɗaɗen ne Rarara ya fito ya zagi Davido. Jira, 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 jira. Wai me yasa gwamnatin tarayya take tura masu da irin waɗannan maƙudan kuɗaɗe yayin da ake fama da rashin tsaro a ƙasa? Wannan shine kashi na ɗaya. Za mu dawo da kashi na biyu.
Barkanmu da dawowa. Kun ga dai yadda a halin yanzu fa Abdul 001 ya zama jan wuya, inda ya fito fa ya ce wallahi Dauda Kahutu Rarara duk da ya tara wannan allo da waye fa, to shi fa jahili ne. Domin kuwa a halin yanzu tun bayan da ya ce wa Davido jahili, to a halin yanzu fa yanzu shi dai Davido sai dai ya typing a Twitter ya masa reply, amma har yanzu bai masa bidiyo da zai girgiza sa ba. To amma a halin yanzu magoya bayan Davido sun fara fitowa irin su Abdul 001, inda suka tofa albarkacin bakin su bisa wannan rigima. Sannan kuma fa Abdul 001 ya riga da ya yi fice, inda ya kira Dauda Kahutu Rarara da jahili. Kuma kun gane idan ku daure ku danna mai subscribe idan ba ku danna ba. Sannan kuma kun ga yanda Ɗan Bello ya bankaɗo sirrukan Abdulaziz Yari tun bayan da aka hango wasu rahotanni na Abdulaziz Yari yanda yake ta badaƙa da kuɗi. To amma a halin yanzu fa ya riga da ya shiga uban update, wato Ɗan Bello kenan. To Ɗan Bello fa ya riga da ya bankaɗo update ɗinsa, sannan kuma ya gano har kimanin nawa aka yi badakala da su. Masu sauraron mu, kar ku manta dai ku daure ku danna min subscribe, kana ku haɗa da danna ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode. Kar ku manta kuna tare da wannan tasha tamu mai albarka ta labarun TikTok. Ku daure ku danna min subscribe domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode.